Tun 1964 fa nake gidan rediyon Kano. January, February, March aka.
A yau an gudanar da taron karrama Hajiya Mariya Galadanci kan ɗimbin gudunmuwar da ta bawa aikin jarida. Dattijuwar 'yar jaridar mai shekaru 97 ta shafe sama da shekaru 62 tana aikin jarida a gidan rediyon Kano, inda ta zama abin koyi kuma abin kwatance ga ɗimbin mata. Har kawo yanzu, Hajiya Mariya bata bar aikin jarida ba, domin tana ba da gudunmuwarta tun bayan da ta fara aiki a shekarar 1964, inda har yanzu take aiki a gidan rediyon Kano. Ƙungiyar malamai ta ƙasa haɗin gwiwa da Jami'ar Bayero da ke nan Kano suka shirya taron domin karrama ta kan tasirinta a fagen aikin jarida a Kano da ma yankin arewacin Najeriya baki ɗaya. Yayin taron an karanta maƙaloli da ƙasidu kan mahimmancin aikin jarida tare da irin gudunmuwar da mata suke bayarwa a fannin.
Hajiya Mariya ita ce da ta zama abin koyi. Saboda yanzu nan MD Rediyo Kano sai da ya faɗa, ya ce idan ta shiga gidan rediyo za ta sanar ta iso. Banda cewa ta iso ɗin ma, mama akan lokaci take zuwa, sai dai ta jira lokaci. Ba ta taɓa zuwa a makare ba.
A yayin taron an ƙara baiwa mata ƙarfin gwiwa wajen fitowa a dama da su a harkokin yau da kullum. Kwamishinan yaɗa labaran jihar, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya hori mata 'yan jarida da ke tasowa da su yi koyi da kyakkyawan halayen Hajiya Mariya Galadanci.
Da abin da aka fara a kanta, wanda cikin abubuwa da ya kamata 'yan jaridu, musamman mata masu tasowa, su koya shine akwai batuna wato koyar haƙuri da juriya da kuma jajircewa. Wannan su ne kusan abin da suka kai ta zuwa.
Hajiya Mariya Galadanci ta kuma yi tambihi game da yadda rayuwarta ta aikin jarida ta kasance.
Aka hawo dalilan tun 1964 fa nake gidan rediyon Kano. January, February, March aka ɗauke ni asibitin yara. Nuwamba zuwa Disamba. Muhammadu Yakasai ya ce a samu wasu kan tafiya da filin mata. Kun ga Nuwamba zuwa a January, February, March farkon shekara. Nuwamba zuwa Disamba ƙarshen shekara. To duk a 1964. Muhammadu Yakasai ce a samu wasu kan tafiyar da filin mata da yara a gidan.
Wasu daga cikin jikokinta sun nuna farin cikin ganin yadda aka taru domin karrama kakar tasu biyo bayan tsawon shekarun da ta shafe tana tallafawa aikin na jarida.
Gare mu saboda wannan abu da aka yi mu aka yi wa, kuma babu shakka ko da yake an ce wannan.
Ƙungiyoyi daban-daban da ma ɗaiɗaikun mutane sun gabatar mata da kyaututtukan karramawa na musamman a yayin taron. Taron ya samu halartar mata 'yan jarida da iyalan Hajiya Mariya baki ɗaya, haɗi da sauran manyan baƙi kamar su tsohuwar kwamishinar mata Hajiya Zara'u Muhammad da shugaban gidan rediyon ta Kano Alhaji Abubakar Rano da Sheikh Malam Ibrahim Khalil, shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa, haɗi da Farfesa Abdalla Uba Adamu da kuma Dr. Bala Muhammad duk daga Jami'ar Bayero da dai sauransu. An kuma gudanar da waƙe-waƙen Hausa domin nishaɗi yayin taron. Da take jawabin bangajiya ga mahalarta da kuma nuna godiya. A madadin iyalan Hajiya Mariya Galadanci, Hajiya Zainab Sharif ta nuna godiyarsu na karramawa da aka yi mata tare da cewa wannan mataki ya zo a kan gaba. Hafsat Bello Bara, Mata Media.